Ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna, muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Ta'alimul Muta'allim Dariƙar Ta'allum, wanda wannan shine darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya a daidai inda Malam yake cewa wa qad qila, haƙiƙa an ce, al'ilmu min sharɗihi liman khadama. Ilimi yana daga cikin sharaɗinsa ga wanda ya masa hidima. Ma'ana idan kana so ka sami ilimi, to dole fa ka yi wannan ilimin hidima. An ya ja'alan nasa kulluhum khadama, ya sanya mutane baki ɗayansu masu yi masa hidima. To dole mutane su shagaltu da hidimtawa ilimi in dai suna so su samu wannan ilimin. Ta kowace ɓangare ilimi abin da yake buƙata, to kai masa hidima sai ka same shi. Wa yanbaghi li ɗalibil ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yakuna muta'ammilan, ya kasance mai lura, fi jami'il auqati, a cikin dukkanin lokuta, fi daqa'iqil, ma'ana fi daqa'iqil ulumi, a cikin ilimummuka wanda suke kaɗan kaɗan. Wa ya'ta da zalika, sannan ya saba da hakan. Fa inna ma tudriku daqa'iqu bit-ta'ammuli, ya ce domin ana riskar abubuwan da suke ƙanana ƙanana ko kaɗan kaɗan ta hanyar lura. Wali haza ƙila, saboda haka aka ce ta'ammal tudrik, ka lura sai ka riska. Ma'ana idan kana lura da abubuwa za ka riski abin da kake so ka riska, to shine ta'ammal, ka lura, tudrik za ka riska. Wala budda min ta'ammuli, babu makawa daga abin da yake lura, qabla kalami, kafin a yi magana. Hatta ya kuna sawaban, har ya kasance shi wannan maganar ta zamto ta daidai. To ka lura kafin ka faɗa abin da kake so za ka faɗa, abin da yake nufi kenan. Wala budda min ta'ammuli qabla al-kalami, babu makawa da a lura kafin a yi zance ko a yi magana, hatta ya kuna sawaban, har ta kasance ta daidai wannan magana ɗin. Fa innal kalama, ya ce domin haƙiƙa shi zance kasahami, kamar mashi ne. Fala budda min takwimihi, babu makawa daga abin da yake seta shi, ka daidaita shi, bit ta'ammuli, da lura, qabla rami, kafin ka harba shi, hatta ya kuna musiban, har ya kasance ya samu abin da kake so ka harba da shi. To kaga an daidaita shi magana cewa kamar mashi ne da mutum yake so zai harba. To in dai kana so ka dace da abin da kake so ka harba, kaga sai ka tsaya ka daidaita shi, ka miƙar da shi, shine fala budda min taqwimihi, babu makawa na daga abin da yake miƙar da wannan mashin da daidaita shi, bit ta'ammuli, da lura, qabla rami, kafin ka jefa ko ka harba, hatta ya kuna musiban, har ya kasance ya samu abin da kake so za ka samu. Ƙala fi usulil fiqh, an faɗa a cikin usulul fiqh, haza aslun kabirun, wannan asali ne mai girma. Wa huwa an yakuna kalamul faqihi almunaziri bit ta'ammuli, ya ce shine zancen faqihi, malamin fiqihu, almunazir, Wanda ake sauraro ya kasance bit ta'ammuli, da lura. Wakila an ce ra'asul akli, abin da yake saman hankali, ma'ana ƙololuwar hankali, an yakuna kalamu bit tasabbuti, shine zance ya kasance da tabbatarwa, wa ta'ammuli, da lura. Duk zancen da zaka yi shi ya zamto ka tabbatar da shi, sannan kuma ka lura kafin ka faɗe shi. To wannan shine ra'asul aqli, ƙololuwar hankali. Wa aka ce qala alqa'ilu, mai faɗa ya ce, usika fi nazamil kalami bi khamsatin, ya ce ina maka wasiya a cikin tsara zance da abubuwa guda biyar. In kunta lil musi shaqiqi mudi'a, idan ka kasance ga wanda yake mai wasiya mai tausasawa, mudi'a, mai yin biyayya ne. Ana nufin ina maka wasiya cikin tsara zantukanka da abubuwa guda biyar. Matuƙar dai ka kasance ga wanda yake wannan wasiyar mai tausasawar, za ka yi masa biyayya. In kana so ka yi masa biyayya, to sai ce la tughfilan sababal kalami, la tughfilan sababal kalami, kada ka gafala daga dalilin yin magana ɗin. Wanne dalili yasa za ka faɗi wannan magana? Abu na farko kenan. Wa waqatahu, da kuma lokacin da za ka yi magana, ya dace ka yi maganar ko bai dace ba, ka lura da wannan. Wal kaifa, ta yaya kuma za ka yi magana ɗin, ta hanyar fushi, ta hanyar ɗaga sauti, ko kuma ta ƙasa ƙasa da murya, shi ma ka lura da wannan. Wal kamma, da kuma a ta yaya, ma'ana yanayin da za ka yi wannan magana ɗin. Kamma kenan shi ne kamar a ce kam kaza, ta yaya, guda nawa, shi ne kamma ɗin. Walkam ana nufin yanda za ka gabatar da wannan zancen, me zai haifar, za ka taƙaita shi ne ko za ka yawaita shi ne ko za ka yi shi a taƙaice ko za ka tsawaita shi, ne walkamma ɗin ake nufi. Kam ko guda nawa, so ma'ana ya yanayin magana ya kamata ya kasance. Wal makana, da kuma wajen da za ka yi wannan zancen, shi ma dole ka lura. Wajen masu ilimi ne, wajen marasa ilimi ne, wajen kaza ne, jami'an baki ɗaya. To wannan shine abin da ya gaya maka. Wa yakunu mustafidan, ya kasance mai neman fa'ida, fi jami'il ahwali, a cikin dukkanin halaye, wal awqat, da lokuta, min jami'il ashkhasi, daga dukkanin mutane. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, alhikmatu dalatul mu'min, ita hikima tsintuwar mumini ce. Aina ma wajadaha akazaha, duk inda ya same ta zai ɗauke ta. Wakila an ce khuz ma safa wa da ma kadura, aka ce ka ɗauki abin da ya tsabtata ya tsarkaka kenan, shine safa, khuz ma safa, ka ɗauki abin da yake mai tsafta, wada ma kadura, ka bar abin da ya gurɓace, shine kamar misali abin da ya zamto ya lalace ya gurɓace, abin da yake a gurɓace, to shine ma kadura ɗin. Wa sami'tu shaykha al-imama al-ustaza, na ji al-shaykh al-imam al-ustaza Fakhruddin al-Kashani rahimahullahu ta'ala ya ƙuli, yana cewa kanat jariyatu Abi Yusuf rahimahullahu amanatan inda Muhammadin. A baiwar Abi Yusuf, Allah ya masa rahama, ta kasance amana ce a wajen Muhammad rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama. Faƙala laha Muhammad, sai Muhammad ya ce da ita, ma'ana hal tahfazina fi hazal waqti min Abi Yusufa fil fiqhi shay'an? Yace kin ma'ana shin kin haddace a wannan lokacin daga Abi Yusuf a cikin ilimin fiqh wani abu? Ma'ana sai ya tambaye ta ya ce a tsawon lokacin da kika zauna a wajensa a matsayin amana, Shin kin haddace wani abu a cikin ilimi na fiqihu a wannan lokacin? Qalat, sai ta ce la, a'a, ba abin da ta haddace. Illa annahu kana yukarriru, sai dai ya kasance yana maimaitawa, yana maimaita wata kalma. Wai ya kuli, yana cewa sahamud dauri saqidun, sahamud dauri saqidun, ma'ana ana nufin mashin da yake juyawa ya faɗi, mashin da ake jujjuya shi ya faɗi. Karin magana ne. Ma'ana malamai suka ce shine wannan sura ce da aka bayar, mara lafiya ne ya ba da kyautar bawansa ga wani, shi ma bai da lafiya. To sai ya sallama a gare shi wannan bawan nasa. To da ya bashi, da wanda aka ba da wanda aka ya bayar, to saboda haka sai suka mutu baki ɗaya. To saboda haka a lokacin da suka mutu kuma dukkaninsu ba su da wata dukiya sai wannan iya bawan dukkaninsu, da wanda ya ba da kyautar bawan da wanda aka ba, ba su da wata dukiya saɓanin wannan. To shine abin da ake nufi. Kaga dai an rasa kenan, da wanda ya bayar da wanda aka ba, dukkaninsu sun wayi gari ba su da komai na gado da za a ci. To shine take haddace wannan maganar, ma'ana sahamud dauri saƙiɗu, wannan mashin da yake mai kewayawa ya faɗi. Fa hafiza zalika minha, sai ya haddace hakan daga gare ta. Wa kanatil mas'alatu mishkilatan ala Muhammadin rahimahullahu. A mas'alar ta kasance mushkila ga shi Muhammad, Allah ya masa rahama. Sai aka ce fartafa'a ishkaluhu bi hazihi kalma. Saboda haka sai abin da yake wannan kokwanton nasa ya ɗaga da ita wannan kalma. Ma'ana da yana kokwanto, to amma dalilin ita wannan kalma da wannan baiwa Allah ta gaya masa, to sai wannan kokwanton nasa ya tafi. Fa'alima annal istifadata mumkinatun, sai ya san cewa ma'ana samun ilimi za a iya samu, samun fa'ida za a iya samu min kulli ahadin, daga kowane ɗaya daga cikin mutane. Kaga baiwa ce, to amma bai taɓa tunanin zai samu wani ilimi a tare da ita ba, amma da ya tambaye ta sai ya samu wannan kalmar wacce ya riƙe. To shine aka ce wa kanatil mas'alatu mushkilatan ala Muhammad rahimahullahu ta'ala. Wannan mas'ala ɗin ta kasance matsala ce ga shi Muhammad, Allah ya masa rahama. Fartafa'a ishkaluhu bi hadhihi kalma, saboda haka sai wannan kokwanton nasa da mushkilar tasa ta kau da ita wannan kalma da baiwa ta gaya masa. Fa'alima annal istifadata, sai san cewa haƙiƙa samun fa'ida mumkinatun, za a iya samu min kulli ahadin, daga kowane ɗaya daga cikin mutane. Wali haza qala Abu Yusuf rahimahullahu, saboda haka Abi Yusuf, Allah ya masa rahama, sai ya ce hina qila lahu, lokacin da aka ce da shi bima adrakta ha, ma'ana bima adraktal ilma, da me ka riski ilimi? Qala, sai ya ce mastankaftu min al istifadati, ban yi girman kai daga neman fa'ida ba, ma'ana ban taɓa yin girman kai daga neman samu wani ilimi ko wata fa'ida daga kowane ɗaya daga cikin mutane ba. To da haka ya sami ilimi. Wa ma bakhiltu bil ifadati, sannan ya ce sannan kuma ban taɓa yin rowa da karantarwa ba da fa'idantar da mutane. Kowa ɗaya daga cikin mutane in ya nemi in fa'idantar da shi ko in karantar da shi, bana masa rowa, ina bashi. To kaga abubuwa guda biyu kenan. Baya girman kai ya san ilimi daga wajen wani, sannan baya rowa ya sanar da wani iliminsa. To da haka ya tara ilimi. Ƙila Ibn Abbas radiyallahu an ce wa Ibn Abbas, Allah ya yarda da shi, bima adraktal ilma, da me ka riski ilimi? Qala, sai ya ce bilisanin sa'uli, da harshe wanda yake mai tambaya, ma'ana koyaushe yana cikin tambaya.
Wa qalbin aqulin, da kuma zuciya mai hankali. Wa inna ma sumiya talibul ilmi, mala ya ce kadai an kira ɗalibin ilimi ne ma taqulu, abin da kake cewa, li kasarati ma kanu yaquluna fi zamanil awwal, saboda yawaita, ma'ana saboda yawaitar abin da suka kasance suna faɗa a zamanin farko. Ma taqulu fi hazil mas'ala, me za ka faɗa game da ita wannan mas'ala? Wa inna ma tafaqqaha Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. To kaga wancan kalmar da ya ce an kira wa ɗalibin ilimi ne da ɗalibin ilimi, ma taqulu, abin da zaka, ma'ana me zaka ci, me zaka ci ko, to shine likasaratin ma kanu yaquluna fi zamanin Awal, saboda yawan abin da suka kasance suna faɗa a zamanin farko, a zamanin farko. Ma taqulu fi hadhihi mas'ala, sai a ce me zaka faɗa game da wannan mas'ala? Kaga mutum ya zo yana tambaya kenan, yana neman fa'ida. To saboda haka sai aka sa masa ɗalibul ilmi, mai neman ilimi. Wa inna ma tafaqqaha Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala bi kasratil mudaraha, aka ce kadai abin da ya sa Abu Hanifa ya fahimci addini ya kasance ne saboda yawaita mudaraha, ƙoƙarin neman ilimi, wal muzakara, da kuma muzakara, ko kuma in ka ce mudaraha yana ɗaukar abin da yake bincike, saboda yawaita bincike da ƙoƙari wajen wannan binciken, wal muzakara da kuma muzakara shine bita, ma'ana fi dukanihi, a cikin shagonsa. Hina kana bazzaran, lokacin da ya kasance yana sai da hatsi shi Abu Hanifa, saboda haka da bincike da kuma muzakara, da haka ya tara ilimi ya zamto faƙihi, malamin fiƙihu. Ko da a shagon da yake kasuwanci yana sai da bazur, shine irin seeds ɗin nan da ake sai da ƙwaya ko hatsi gaba ɗaya. Wa bi haza, saboda haka yu'lamu anna tahsilal ilm, ana sanin cewa samun ilimi wal fiqhi da fiqihu yajtami'u ma'al kasabi, yana haɗuwa tare da neman kuɗi. To abin da ya faɗa kenan. Saboda haka aka san cewa neman ilimi da fahimtar addini shine tahsilul ilmi wal fiqhi, neman ilimi da fahimtar addini ko fiqihu yajtami'u ma'al kasabi, yana haɗuwa tare da neman kuɗi, kamar yadda shi Abu Hanifa ɗin can yayi. Zaka iya haɗa neman kuɗi da me neman ilimi. To abin da yake so ya gaya maka kenan, ana iya haɗa neman kuɗi da neman ilimi. Duk wanda ya ce zai ɗauki ɗaya ya yaudari kansa, zai iya haɗuwa. Kamar yadda ga Abu Hanifa a shagonsa zai yi karatu, zai yi bita, kuma in an zo sayan kaya ya tashi ya bayar, in an tafi ya ci gaba da karatu. To shine ya ce ana sanin cewa abu ne sananne wanda neman ilimi da fahimtar addini suna iya haɗuwa tare da neman kuɗi. Wa kana Abu Hafsin Al-Kabiru rahimahullah, Abu Hafs Kabir Allah ya masa rahama, ya kasance yaktasibu, yana neman kuɗi, wa yukarriru, sannan kuma yana bita, yana maimaita karatunsa. Fa in kana labudda li talibil ilm min al-kasabi li ma'ana li nafaqati iyadihi wa ghairihim falyaktasib. Yace fa in kana labudda, idan ya kasance babu makawa, li ɗalibil ilmi, ga ɗalibin ilimi, min al-kasabi, na daga neman kuɗi, li nafaqati iyalihi, saboda ciyar da iyalinsa, wa gairihim, da wasunsu, falyaktasib, to ya je nemi kuɗi. Ma'ana sannan wal yukarrir, ya dinga maimaita wannan karatun nasa, wal yuzakir, sannan ya dinga muzakara, wala ya kasal, kada ya kasala. Walaisa lisahihil badani, ya ce babu ga duk wani wanda yake jiki mai lafiya, wal akali, da hankali, uzurun, wani uzuri. Ma'ana yana nufin Ga duk wani wanda yake da lafiyayyen jiki da hankali, ba shi da wani uzuri. Shine walaysa li sahihi badani wal aqli, babu uzuri ga duk wani wanda yake da lafiyayyen jiki da hankali fi tarki ta'ammuli, ma'ana fi tarki ta'allumi, a cikin barin neman ilimi, wata faquhi, da kuma fahimtar addini. Fa innahu la yakunu abqara min Abi Yusuf rahimahullahu ta'ala. Aka ce domin ba zai kasance ya fi Abu Yusuf talauci ba, wanda walam yamna'uhu zalika min at-tafaqquhi, amma duk da hakan shi wannan Abu Yusuf talaucinsa bai hana shi neman fahimtar addini ba da kuma neman ilimi. To aka ce duk talaucin da za ka yi, ba za ka kai Abi Yusuf tsananin talauci ba, kuma hakan bai hana shi wajen ya nemi ilimi da kuma fahimtar addini ba. Faman kana lahu malun kasirun, wanda ya kasance yana da dukiya da yawa, fa ni'mal malu salihu, to madalla da dukiya wacce take ta ƙwarai, lirrajul salih, ga mutum wanda yake na ƙwarai, almunsarifu fi ɗariƙil ilmi, wacce yake sarrafa ta a cikin hanyar ilimi. Ƙila li'alimin, an ce wani malami, bima adraktal ilma, da me ka riski ilimi? Ƙala, sai ce bi abin ganiyin, da mahaifi mawadaci, ma'ana mai kuɗi kenan. Kaga tasirin kuɗi kenan. Li'annahu kana yastani'u al-aqli wal ilm, domin ya kasance yana amfani da, li'annahu kana yastani'u bihi ahlal ilmi, domin a ma'abota ilimi sun kasance suna aiki da shi, suna koyi da shi. To shine ya ce ya riski iliminsa ne bi abin ganiyin, da mahaifi mawadaci, li'annahu kana yastani'u bihi ahlal ilmi wal fadl, domin ma'abota ilimi da falala sun kasance suna amfanuwa da shi, sannan kuma suna koyi da shi. Ma'ana abin da ake nufi da yuhsinu kenan, yahussu, suna ji, suna amfanuwa da wannan kuɗin nasa, wanda suke ma'abota ilimi da falala, kuma suna koyi daga gare shi. Fa innahu sababu ziyadatul ilmi, domin wannan ya kasance dalilin ƙaruwar ilimi ne. Li'annahu shukrun ala ni'matil aqli wal ilmi, domin godiya ce akan ni'imar hankali da ilimi. Wa huwa sababu ziyada, kuma wannan ɗin shine dalilin ƙaruwa ta wannan dukiyar da sauransu da shi ilimin kansa. Qala Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Abu Hanifa Allah ya masa rahama ya ce, inna ma adraktul ilma bil hamdi, ya ce kaɗai na riski ilimi ne da godiya. Yana nufin na riski ilimi da godiya ga Allah da yabo, shine godiya, shine bilhamdi wa shukur, ta hanyar alhamdu godiya da kuma shukur. Abubuwa guda biyu ne. Idan aka ce ashukuru ko kuma alhamdu a karon farko, ana nufin yabo da harshe akan wani abu wanda yake mai kyau da mutum ya samu. Ita kuma yawanci ashukur tana zuwa ne za a yi godiya da jiki. Ya kamata a gane wannan. In aka ce alhamdu, mutum ya samu abin da yake mai kyau ya gode da harshensa, kamar Allah ya masa wani abu ya gode, ya ce alhamdulillah, Allah na gode, Allah na gode. Ashukuru kuma tana kasancewa ne da jiki ake shukur. In Allah ya baka dukiya, a ga kana sa kaya masu kyau, kana cin abinci mai kyau, kana sadaka, kana taimako, to shine kayi shukuru da dukiyarka a aikace kenan. To sai ya ce na riski ilimi, in ji Abu Hanifa, da alhamdu da ashukuru. Fa kullama fahimtu shay'an min al-ulumi, ya ce duk lokacin da na fahimci wani abu daga cikin ilimin muka, wa waqaftu ala fiqihin, Ma'ana wa waqaftu ala fiqihin wa hikmatin, kuma na tsaya akan wani fiqihu da wata hikima. Idan na tsaya akan wani fiqihu da wata hikima, in na fahimce su, qultu alhamdulillahi ta'ala, sai na ce alhamdulillahi ta'ala, dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Fasda da ilimi, to sai ilimi na ya ƙaru. Wa haka za yanbaghi li ɗalibin ilmi, kamar haka ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yashtagila bi shukri bil lisan, da ya shagaltu da godiya da harshe, wal janan ko jinan, da kuma zuciya, wal arkan, da gabbai, wal mali, da dukiya. Duk ya gode wa Allah ta hanyar, in aka ce wal mal, ta hanyar yin sadaka da dukiya wacce take mai tsarki zuwa ga mabukata da talakawa. Wayar alfahama wal ilma wat tawfiqa min Allah ta'ala, zai ga fahimta da ilimi da dacewa min Allah ta'ala, daga wajen Allah maɗaukin sarki, inda ya hakan. Wa yatlubul hidayata min Allah ta'ala, sannan kuma ya nemi shiriya daga wajen Allah maɗaukin sarki, biddu'a'i minhu, ta hanyar roƙonsa shi Allah maɗaukin sarki, wa tadarru'i ilaihi, da kuma ƙanƙan da kai zuwa gare shi. Fa innahu ta'ala hadin, domin shi Allah maɗaukin sarki mai shiryarwa ne, manistahdahu, ga duk wanda ya nemi shiryarsa. Fa ahlul haqqi, ma'abota gaskiya, wa hum Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna. To ya gaya maka cewa wanda suke masu gaskiya a cikin addini, wanda suke daidai, ahlul haqqi kenan, ma'abota gaskiya, wa hum Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Dalabul haqqa min Allah ta'ala, domin sun nemi gaskiya ne daga Allah maɗaukin sarki, shine zance na gaskiya da kuma hankali wanda yake na daidai. Shine dalabul haqqa min Allah ta'ala alhaqqil mubin, gaskiya wacce take mabayyaniya, alhadil asim, alhadil mana dalabul haqqa min Allah ta'ala alhaqqil mubin, wacce take gaskiya mabayyaniya, alhadi mai shiryawa, al'asimi mai karewa, mai aka ce al'asimi Allah wanda yake kare mutum daga bata a cikin addini, to shine al'asim. Fahadahumullahu ta'ala, sai Allah ya shiryar da su, wa asamahum anid dalalati, ya kare su, ya tsare su daga bata. Wa ahlud dalalati, ma'abota bata, ujibu bi ra'ayihim, sun yi jiji da kai da ra'ayinsu, wa aqlihim, da kuma hankalinsu. Wa ahlud dalali, ma'abota bata wanda suke batattu kenan, a ujibu bi ra'ayihim, sun yi jiji da kai da ra'ayinsu, wa aqlihim, da kuma hankalinsu. Wa ɗalabul haqqa, sannan kuma sun nemi gaskiya, minal makhluqil ajizi, daga abin halitta wanda yake gajiyayye, ma'ana wanda suke batattu a cikin al'umma, su ne wanda suke neman gaskiya daga wajen wani abin halitta irinsu wanda yake gajiyayye ba Allah ba. Wa huwa al-aqlu, li'anna al-aqla la yudriku jami' al-ashya. Wa huwa al-aqlu shine hankali, li'anna al-aqla la yudriku jami' al-ashiya'i, domin shi hankali baya riskar dukkanin abubuwa. To saboda haka lokacin da kace za ka yi amfani da hankalinka wajen neman gaskiya, to lallai ba komai za ka riska ba. Kalbasari, kaman gani ne, la yubsiru jami'al ashiya, baya ganin dukkanin abubuwa. Fa hujibu, saboda haka sai aka yi musu hijabi daga sanin ita wannan gaskiya ɗin. Wa ajazu, suka gajiya, shine wa ajazu, suka gajiya, dallu, suka ɓata, wa adallu, suka ɓatar. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man Arafa nafsahu, dukkan wanda ya san kansa, ana nufin wanda ya san kansa da sifofin halittu na daga abin da yake gajiyawa da ƙarewa, cewa su halittu masu ƙarewa ne, masu mutuwa ne, masu rauni ne, matalauta ne, suna da buƙatuwa. To shine man Arafa nafsahu, duk wanda ya san kansa, Arafa rabbahu, zai san ubangijinsa da sifofinsa na iko da wanzuwa da ƙarfi da wadata. Fa'iza Arafa, to sai aka ce fa'iza Arafa ajaza nafsihi Arafa qudratan Allah ta'ala azza wa jalla. Fa'iza Arafa, idan ya san ajaza nafsihi, gajiya wa kansa, cewa shi fa gajiyayye ne wannan bawan, Arafa qudratan Allah ta'ala, to zai san ƙudurar Allah maɗaukin sarki azza wa jalla. Wala ya atamidu ala nafsi, to ba zai dogara a karan kansa ba, wa aqlihi, da hankalinsa, bal ya tawakkalu ala Allah ta'ala, sai dai zai dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yatlubul haqqa minhu, ya nemi gaskiya daga gare shi, domin an ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah ya isan masa, ma'ana Allah ya isan masa. Wa yahdihi ila siratin mustaqim, kuma zai shiryar da shi zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wa man kana lahu malun, wanda ya kasance yana da dukiya, fala ya bakal, kada ya ruwa. Wa bagi, ya kamata an ya ta'awwaza billahi ta'ala min al-bukhli, da ya nemi tsarin Allah maɗaukin sarki daga ruwa. Qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ayyu da'in adwa'u min al-bukhli, wacce cuta ce tafi cuta fiye da ruwa? Ma'ana ba wata cuta da take tafi tsananin cuta fiye da yin ruwa. Wa kana Abu Sheikh al-Imam al-Ajallu Shamsul A'imma al-Halwaniyu rahimahullahu ta'ala, ya kasance faƙiran, talaka ne, yabi'ul ma'ana hulwa'a, yana sai da alewa. Wa kana yu'dil fuqara'a min al-halwa'i, ya kasance yana ba wa talakawa aw fuqaha akai, wanda suke malaman fiqhu, malamai kenan, yana ba su wannan alewar da yake siyarwa. Wa yaqulu, yana cewa ud'u libni bi barakati wujudihi ko bi barakati judihi wa atiqadihi wa tadarruhi nala nala ibnuhu mala. Yace idan ya ba da wannan alewar da yake siyarwa, sai ya ɗauka sai ya kai wa malamai daga cikin wannan alewar. Wa yaqulu, sai ya ce ud'u libni, ku yi wa ɗana addu'a, bi barakatin, da ma'ana da samun albarka. To saboda haka idan ya zo ya ce ud'u libni, ku yi wa ɗana addu'a, sai aka ce fa bi barakati judihi, saboda wannan albarkar kyautar tasa, wa atiqadihi, da kuma ƙudircewarsa, wa tadarru'ihi, da kuma ƙanƙan da kansa, nala bunuhu ma nala, ɗansa ya samu abin da ya samu na ilimi da sauransu. Wa yashtari bil malil kutuba, yana siyo littafai da dukiyarsa. Ma'ana wa yastaktibu, sannan kuma yana nema a rubuta masa ilimi daga wajen waninsa, ya ba da dukiya. To shine wa yastaktibu, ya biya a rubuto masa, tunda da ka san lokacin da ake neman ilimi ba bugawa ake ba, sai dai ka rubuta da hannunka da tawada da sauransu in ka je wajen malami. To akan iya samun wasu mutane a wannan lokacin wanda sun ƙware wajen rubutu, wasu sana'a su ce ma, sai su zauna a kawo musu a ce muna so za ka rubuta mana Bulugul Maram daga farkonsa har ƙarshensa, zan biya ka kaza. To sai a yi ciniki, sai ya rubuta maka, ya maka kwafi ɗin wannan littafin da ka aro wajen wani. In ka biya shi ya rubuta maka, sai ka mayar da mai littafi littafinsa. To shine wa yastaktibu, yana nema a biya a rubuta masa littafi ta hanyar biyan kuɗi. Fa yakunu aunan ala ta'allumi, to sai ya kasance wannan ya taimaka masa wajen koyon ilimi, wa tafaqquhi, da kuma Fahimtar addini. Wannan ana nuna maka yadda yake sayan abubuwan da ake amfani da su wajen neman ilimi da kuma dalilan da ya riƙe na wajen wannan neman ilimi ɗin. Wa qad kana li Muhammad bin al-Hasan rahimahullahu ta'ala malun kasirun. Muhammad ibn Hassan ya kasance yana da dukiya mai yawa, hatta kana lahu salasu mi'atin minal wikala'i ala malihi, har ya kasance yana da wakilai guda 300 wanda suke akan dukiyarsa, suke kula da dukiyarsa, mutum wakilai guda 300 mutane. Fa anfaqahu kullahu fil ilmi wal fiqh, Allahu akbar. Sai ya ciyar da ita baki ɗaya wannan dukiyar a cikin ilimi da kuma fiqhu wajen fahimtar addini. Ana nufin ma'ana ya je ya siyo littafai, ya ba da abin da yake ladaddaki, ya dinga ba malamai don a karantar da ɗalibai, ya siyo littafai baki ɗaya da wannan kuɗin. Ka duba yawan dukiya fa, an ce wakilai mutum 300 ne suke kula da dukiyarsa baki ɗaya, ebe ta kacokam. Ya je ya siyo littafai, sannan ya samu malamai ya dinga ba su kuɗi suna karantar da ɗalibai. Walam yabqa lahu saubun nafisun, ba wani abin da ya saura a gare shi na kaya mai tsada. Fara'ahu Abu Yusuf rahimahullahu ta'ala. Saboda haka sai Abu Yusuf ya gan shi, Allah ya masa rahama, fi saubin kalikin, a cikin kaya wanda suke yagaggu. Fa arsala ilaihi thiyaban nafisatan, sai ya turo masa kaya wanda suke masu tsada. Falam yaqbalha, amma bai karɓe su ba. Wa qala, sai ya ce, ma'ana ajjila lakum wa ajjila lana. Ma'ana abin da yake nufi shine ajjila lakum, za a gaggauta a gare ku, wa ajjilana, mu kuma za a jinkirta mana. Ma'ana yana nufin cewa za mu ba ku dukiyarmu a duniya, mu kuma za a jinkirta mana ladan wannan dukiyar tamu a lahira. To shine abin da yake nufi. Ujjila lakum, muna gaggautawa wannan dukiyar tamu mu ba ku, wa ujjila lana, mu kuma za a jinkirta mana ladan abin da za mu samu na dukiyarmu a ranar alƙiyama. Wala allahu inna ma lam yaqbalha, aka ce ta yiwa shine abin da yasa bai karɓa ba. Wala allahu inna ma lam yaqbalha, aka ce kuma ta yiwa bai karɓi wannan abin da aka bashi ba a wannan lokacin. Wa in kana qabulal hidaya sunna, ko da kuwa ya kasance karɓar kyauta sunna ne, to amma wala allahu inna ma lam yaqbalha, ta iya yiwa dalilin da yasa bai karɓa ba, yana cewa mu muna gaggauta ba ku dukiyoyinmu ne a duniya, sannan mu kuma za a jinkirta mana samun ladan wannan dukiyar a lahira. Wa in kana qabulal hidaya sunna, ko da kuwa ya kasance, ko kuma duk da ya kasance karɓar wannan kyauta ɗin sunna ne a musulunci. Lima ra'a anna zalika mazallatan li nafsi, to abin da yasa bai karɓa ba domin yana ganin cewa hakan ƙasƙanci ne a karan kansa, ya ƙasƙantar da kansa wajen wani ja'i, ma'ana a cikin abin da yake ya halatta. To sai nuni da dalilinsa ga abin da ya sa shi bai karɓa ba. Wa qala an-nabiyyu wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa lil mu'mini an yuzilla nafsahu, ba mumini ba ne ya ƙasƙantar da kansa, ma'ana laysa lil mu'min, bai kamata ga mumini ba, an yuzilla nafsahu, da ya ƙasƙantar da kansa. Ana nufin ya sanya kansa ya zamto ya jefa kansa cikin ƙasƙanci, musamman ya kai kansa wajen da yake na wulaƙanci da ƙasƙanci. A wahukiya, an hakaito, an ba da labari, anna shekha Fakhr al-Islam, Sheikh al-Fakhr, ma'ana Fakhr al-Islam Arsambindi, ma'ana Arsabindiya rahimahullahu, shi wannan bawan Allah jama'a bushurat biddik, jama'a Qushurar biddiki almulqata fi makanin khali, ya tattara abin da yake a me yake da suna, ya tattara abin da yake a kankana, ɓawon kankana, shine qushurar biddiki, ya tattara ɓawon kankana almulqata wanda aka jefar, fi makanin khalin, a wajen da ba kowa, fagasalaha, sai ya wanke shi, wa akalaha, sai ya ci. Fara'atuhu jariyatun, sai wata baiwa ta ganshi, fa akhbarat bizalika maulaha, sai ta bawa shugabanta labarin hakan, tunda ita baiwa ce ba ta da yanda za ta yi, to sai ta je ta samu shugabanta ta ba shi labari ga abin da na gani, shi wancan bawan Allah Fakhrul Islam Arsabandiya ya tattara abin da yake ɓawon kankana da aka jefar a wani waje da ba kowa, kamar bola ke. To da ya ɗiba sai ya je ya wanke ya ci, sai ta gan shi ta je ta ba da labari ga shugabanta. Ma'ana sai aka ce fatta kaza lahu da'awatan wada'ahu ilaiha falam yaqbalha. Saboda haka fatta kaza lahu da'awatan, sai ya haɗa masa abin da yake gayyata, aka haɗa abinci aka gayyace shi, wada'ahu kenan, wada'ahu ilaiha, ya gayyace shi zuwa wannan abin da aka haɗa na abinci da gayyata, falam yaqbalha, amma bai karɓa ba, falam yaqbal lihaza, amma bai karɓa hakan ba. To abin da ake nufi shine saboda dalilin da yasa bai karɓa ba, ana nufin abin ciki shine addu'awa ɗin da aka siyo aka yi masa, ma'ana aka shirya, to shine fatta kazalahu da'awatan, to sai ya haɗa masa abinci, wada'ahu ilaiha, ya kira shi zuwa ga wannan cin abincin, falam ya qabal lihaza, amma bai karɓi hakan ba, saboda kai ya ƙasƙantar da kansa, ya wulaƙantar da kansa, ya jefa kansa cikin abin da bai kamata ba. To dalilin wannan shi yasa sai ya ƙi karɓa a wannan lokaci. Ya yarda cewa shi ya je ya nemi nasa da a ce ya ƙasƙantar da kansa wajen wani. Wa haka za yan bagi li ɗalibin ilimi, to haka ya kamata ga ɗalibin ilimi an ya kuna za himmatin aliyatin, ya kasance ma'abocin himma maɗaukakiya, la yadma'u fi amwalin nasi, kada ya yi kwaɗayi a cikin dukiyoyin mutane. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyaka wa ɗama'a, na hane ka da kwaɗayi, fa innahu faqrun hadirun, domin shi kwaɗayi talauci ne wanda yake halattowa mutum. Domin ana nufin shi wannan kwaɗayin zuwa aikata shi, idan mutum ya je ya aikata wannan kwaɗayi to zai ƙara, ma'ana iza tama'a ziyada ma'a wujudi malihi kana lahu faqiran ajilan. Idan ya zamto mutum yana da dukiya, yana da kuɗi, amma kuma yana kwaɗayi akan a ƙara masa, to zai kasance matalauci ne wanda yake magaggauci. Fa innahu faqarun hadirun kenan, zai zamto talauci ne wanda yake gaggauta ga mutum. Wala yabkhalu bima indahu min almal, sannan kada yayi me yake da suna, yayi rowa da abin da yake wajensa na daga dukiya. Bal yunfiqu ala nafsi, sai dai me ya ciyar akan karan kansa ita wannan dukiya ɗin, wa ala gairihi, da kuma ga wanda yake waninsa. To za mu dakata a nan insha Allahu, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora wannan karatu mai albarka insha Allahu. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take.
Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya buɗe take.